Jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda jin faruwar wannan lamari ya tashi da kansa ba aike ba, ya tafi wannan gari da aka kwashe yara, hasali har kwana ya yi a garin. Ya je wannan gari ya jajanta musu, kuma ya yi musu alkawarin da izinin Allah za su karɓo yaran nan. Tunda aikin alkhairi ya yi kuma niyya alkhairi gare shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya bashi nasara akan wannan yunƙuri da yake yi na ƙwato waɗannan yara 'yan mata guda 25 daga hannun 'yan bindiga. Babu ko shakka al'amarin ƙasar nan yana buƙatar addu'a. Ɗazu nake sauraron wani yana cewa sun yi bayani a matsayinsu na intelligent, kamar da yadda ya faɗa cewa za a samu wannan hatsaniya ko wannan matsala. Sun faɗa amma ba a samu dama an yi abin da ya kamata ba har dai wannan musiba ta faru. To ala ayyi hal, muna kira ga 'yan siyasa. Yanzu wannan damuwa ce aiko? Idan ina so in tura Malam Ismail yana kan kujera ta gwamna, ina so in ture shi ne in zama gwamna. Idan aka samu matsala sai in ta ziga abin, ina ƙara abin nan, ana ganewa wannan kaga 'yan siyasa matsala ce. Ana gane wannan ko? Kada al'ummar jihar Kebbi a yi sakaci a maida wannan abin da ya faru na sace yara kada ya zama siyasa. Wannan matsala da ta faru a jihar Kebbi matsala ce ta tsaro, matsala ce ake magana ta rayukan yara 'yan mata har guda 25, ba magana ake ta siyasa ba. Idan kun samu karɓo 'ya'yanku kun dawo da su gida sai ku zo ku yi siyasa. Amma yanzu a ce kai kana takarar gwamna, ka ji cewa irin wannan masifa ta faru, sai ka ga cewa wai dama ce gare ka ka fito ka yi ta suka, kana bambami, kana maganganu, ko kuma magoya bayan ka suna maganganu don a nuna rashin iyawar wanda yake kan kujera. Kai ma idan ka hau haka zai faru. Wannan ba ya faru a jihar Zamfara ba? Gwamnan da yake yanzu, lokacin ministan tsaro na yanzu, ƙaramin minista shine gwamna, ba dare da rana suka shi yake yi, ya kasa tsare rayuka, ya kasa tsare mutane, ya kamata a kada shi, ya kamata ya sauka. Zaɓe ya zo aka kada shi, yayi mai ya sauka. Shi wannan da ya hau ba abin da ya canja, rashin tsaron ma ci gaba yayi, ba baya ya ci ba. A duk lokacin da ka yi abu ba da kyakkyawan niyya ba, ka nuna wane bai iya ba kai ka iya, sai Allah ya nuna wa duniya gazawarka. Ko ba haka ya faru ba? Gashi muna gani. Don haka har kullum ina kira ga 'yan siyasa gaba ɗaya, matsalar tsaro ba siyasa ba ce. In kana so ka soki wani akan tsaro, wace gudunmuwa ka bayar don a magance wannan matsala? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da ƙasanmu Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Bayan wannan, kamar yadda kusan kowa ya sani, wannan ƙasa tamu Najeriya muna fama da ƙalubale iri-iri. Mu yi ƙoƙari iyayenmu wajen ganin mun yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana agaji. Kowa ya ci gaba da yin addu'a. Addu'a ba wasa ba ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar da yadda na yi bayani da asuba, akwai makwabcinmu gashi, Mr. Akila, wanda shine chairman na security committee na security. Allah ya jarabce shi da gobara, gidan ya ƙone kamar yadda za mu iya gani. To don haka muna yin addu'a Allah ya maida musu mafi alkhairi. Wanda aka sani makwabcin masallaci ne kuma ana zaune da shi lafiya, mutumin kirki ne, kuma zamantakewar shi da kowa zamantakewa ce mai kyau, alhamdulillah. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida masa da mafi alheri. Allah ta'ala ya maida masa mafi alkhairi. Allah muke roƙo ya ba su haƙurin wannan asara da aka yi, da kuma maida musu, ya juya musu da abin da yake mafi alkhairi. To sai mu ci gaba da karatu daga kan sahabin da muka tsaya ko? To, Umairu bin Wahabin, Umairu dan Wahab, an gani? Laqad gada Umairu bin Wahab ahabba ilayya min ba'di abna'i. A yau dai Umairu dan Wahab ya wayi gari shi na fi so fiye da wasu ‘ya'yana, in ji Umar bin al-Khattabi. Ya kamata mu bi labarin nan mu ji me yasa Umar ya faɗi haka, ko ba haka ba? Yanzu Umar ya ce Umairu ɗan Wahab ya wayi gari shi na fi ƙauna Fiye da wasu daga cikin ‘'ya'yana. To akwai dalilin da yasa yayi wannan magana. Menene dalilin? To mu je zuwa. Ada Umairu bin Wahab al-Jumahi min Badar najiyan bi nafsihi. Umairu dan Wahab ya dawo faɗan Badar. Mun san an yi yaƙin Badar ko? Tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa. A lokacin da aka yi wa annabi taro na sama da sojoji 1000, musulmai ba su wuce ƙwara 300 ba. To shi Umairu ɗan Wahab lokacin yana kafiri bai musulunta ba, yana cikin kwamandojin da aka yaƙi manzon Allah. To amma da yake a wannan yaƙin Badar Allah ya ba musulmi nasara. Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azillah. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a faɗan Badar alhali kuna ‘yan kaɗan. To wannan faɗa da aka yi, kafirai sun sha kashi, ba su ji daɗin faɗan ba. To shi Umairu ɗan Wahab yana cikin wanda ya sha kashi a Badar, ya wahala, illa Allah bai ba da sa'a an kashe shi ba. Ana ganewa? Ba a kashe shi a faɗan Badar ba, ya samu ya tsallake da ƙyar. Shine malam ya ce najiyan bi nafsihi, ya samu ya tsira da rayuwarsa. Walakinahu khallafa wara'ahu ibnahu Wahaban, sai dai ya baro ɗansa Wahab asiran fi aidil muslimina, yana kame a hannun musulmi, ya zama mai ɗan bursuna. Mun gane magana? Ya zama ɗan bursuna a hannun musulmi. Kenan yanzu wannan Wahabu shine ɗan Umairu, shi kuma Umairu ɗan Wahab. Shi sunansa Umairu, sunan babansa Wahab, sannan sunan ɗansa Wahab. Ka san mutum kan sa wa ɗansa sunan wa? Sunan babansa ko? To an yi faɗan Badar, ɗansa matashi ne, ya kai yaƙi, ya ɗauki ɗan an tafi yaƙi, sai dai shi ya tsallake da ƙyar a yaƙin, amma ya baro ɗansa a kame, yana cikin war prisoners. Mun gane magana? Ka aiko, ai zuciyar shi na can kenan yanzu ko? Ko da dai ya tsallake ya dawo gida, ina ga baya iya bacci. Ka je kashe musulmi, ba kai nasara ka kashe su ba, ka tsallake, amma ka baro ɗanka, da wuya kai bacci. Wa qad kana Umairun yakhsha an ya'khudha al-muslimuna al-fata bi jarirati abihi. Haƙiƙa Umairu ya kasance yana jin tsoro, yana fargaba an ya'khudha al-muslimuna al-fata, musulmi su kama wannan yaro matashi bi jarirati abihi, da laifin babansa. Shi wannan Umairu, kai malam Umairu bala'i ne, ya ɗanɗana wa musulmi masifa. Ana ganewa? To yanzu yana jin tsoro kar a wayi gari laifin da yawa musulmi su rama akan wa? Akan ɗansa. Wa an yasumuhu su'al azabi, yana tsoron kada su ɗanɗana wa ɗansa mummunar azaba. Jaza'a ma kana yunzilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al'adha, sakamakon abin da yake ɗanɗana wa annabi na cutarwa iri-iri. Waliqa'a ma kana yulhiqu bi ashabihi min an-nakali, sannan a madadin abin da yake ristawa da musulmi na azaba, ya cutar da manzon Allah, ya azabtar da sahabbai, ya ba su wahala. Duk sahabin da kace Umairu dan Wahab zai ce ma bala'i kenan, ya ɗanɗana wa musulmi bala'i. A lokacin da kake cutar da mutane, wallahi ka yi tunanin ranar da al'amari zai juya kanka. Ana ganewa? Cutar da mutane da bakinka, da iliminka, da lokacinka, ka ƙulla ma wane sharri, wane ma ka masa yarfe, wance ma baka barta ba, malam radda Allah ya je hoka hannunsu jikinka zai gaya maka. Za ka gane cewa sharri ba abun yi ba ne. To ya kasance yana cutar da manzan Allah, yana cutar da sahabban manzan Allah. To yanzu gashi a garin Makka ya kuɓuta, lokacin Makka na hannun kafirai. Makka garinsu ce, Madina kuma garin manzan Allah. To an yi faɗan ne tsakanin Makka da Madina a filin Badar. Yanzu haka in ka je Saudiya, filin Badar ɗin yana nan yadda yake, ba a canja shi ba.
Kai ka san wannan guri an yi gumurzu. Wallahi ko da ba wai yaƙin aka yi ba, ka tsaya a wajen kawai ya ishe ka, ka san an sha wahala. Saboda rana in ba lema gare ka ba, kai mu mutane yanzu ba mu san wahala. Mu fa yanzu lema muke sawa amma muna jin wahala. Kana so ka ruga mota inda AC yake. Su fa a nan suka yi aikin, a nan annabi ya aiki tare da su. Annabi ya yi aiki mana. Wa fi dhati duhan tawajjaha Umairun ila almasjidi lit-tawaf bil ka'bati wat-tabarruki bi asnamiha. A wata safiya, in aka ce duhan wani lokacin hantsi, tawajjaha Umairun ila almasjidi. Umairu ya je masallacin Ka'aba, lokacin Ka'aba gumaka ne yana hannunsu. Lit.